Kullum nakan faɗi wa mata, a yi haƙuri da ni, a yi haƙuri. Ni ba, I'm a woman, ba wai ina da 'ya'ya mata, 'ya'yana mata uku. Ba wai ina fitowa ba ne wai in zagi mata ko in nuna ba mu da hankali. Idan ma ne na yi wa kaina ne, na yi wa 'ya'yana ne. A rayuwar da muke ciki yanzu, nakan kwatanta namiji kamar yanzu muna cikin jungle, muna cikin daji. Shi namiji yana nan kamar wata me, antelope. Mu batta ma a ɗanyen nama, a ce kamar wani barewa, ko mu batta a ɗanyen nama, sai aka aje shi a tsakiyar daji haka. A wannan dajin akwai zaki, akwai damusa, shine fox, akwai dila, akwai leopard, akwai tiger. Duk wa'annan masu cin nama ne. To kaddara mijinki shine wannan ɗanyen nama. Wannan damusan, wannan zakin, wannan su ne mata da ke waje. Akwai bazawara da mijinta ya mutu, akwai bazawarar da rabuwa aka yi, akwai wacce bata taba yin aure ba, akwai yarinya, akwai wanda miji ya bata, da dai da dai da dai, kamar yadda na bayani. Kowa aure yake so. Shi kuma space ya kai uku a cikin gidansa. Yaya ba za su kai mishi hari ba? Idan wannan ta kai ya kauce, wannan ta kai ya kauce, to fa ba zai iya kauce ta uku ko ta huɗu ba, because shi dan adam ne, haka Allah ya shi. So maganin ke wai ki zauna kina claiming wai ke kina da zafin kishi, to abin da nake so ki fahimta, ke mai cewa kina da zafin kishi, ke mai cewa ke ba za ki iya sharing mijinki da wata ba, to bari in baki kwatankwacin yaya mijinki yake yanzu a wannan zamani. An ba mu mata wannan boldness din na cewa za ma ta iya ta tunkare ka ma direct, a gaya maka directly cewa ana son ka.
Akan tunkare mutum ma.
A tunkare ka ma ba wai ki fahimce ni halin da mijinki yake ciki. Wai a haka ma ba na ce wai shi yake neman su ba, ina baki misalin wanda ana kawo mishi hari. Duk wani namiji da yake saurara na zai gaya miki, "Eh hajiya, haka ne." To ina ga kuma shi a matsayin shi na namiji wanda dama kusan halitta ne, in ya gani zai taya, ko ba saya zai yi ba, in ya gani zai dinga "Excuse me, assalamu alaikum," zai yi. Ma'ana abin da
nake da zamu ƙara nan zamu fara tayawa.
To ni dai Allah ya taimake mu. Kullum nakan faɗi wa mata, a yi haƙuri da ni, a yi haƙuri. Ni ba, I'm a woman, ba wai ina da 'ya'ya mata, 'ya'yana mata uku. Ba wai ina fitowa ba ne wai in zagi mata ko in nuna ba mu da hankali. Idan ma ne na yi wa kaina ne, na yi wa 'ya'yana ne. A rayuwar da muke ciki yanzu, nakan kwatanta namiji kamar yanzu muna cikin jungle, muna cikin daji. Shi namiji yana nan kamar wata me, antelope. Mu batta ma a ɗanyen nama, a ce kamar wani barewa, ko mu batta a ɗanyen nama, sai aka aje shi a tsakiyar daji haka. A wannan dajin akwai zaki, akwai damusa, shine fox, akwai dila, akwai leopard, akwai tiger. Duk wa'annan masu cin nama ne. To kaddara mijinki shine wannan ɗanyen nama. Wannan damusan, wannan zakin, wannan su ne mata da ke waje. Akwai bazawara da mijinta ya mutu, akwai bazawarar da rabuwa aka yi, akwai wacce bata taba yin aure ba, akwai yarinya, akwai wanda miji ya bata, da dai da dai da dai, kamar yadda na bayani. Kowa aure yake so. Shi kuma space ya kai uku a cikin gidansa. Yaya ba za su kai mishi hari ba? Idan wannan ta kai ya kauce, wannan ta kai ya kauce, to fa ba zai iya kauce ta uku ko ta huɗu ba, because shi dan adam ne, haka Allah ya shi. So maganin ke wai ki zauna kina claiming wai ke kina da zafin kishi, to abin da nake so ki fahimta, ke mai cewa kina da zafin kishi, ke mai cewa ke ba za ki iya sharing mijinki da wata ba, to bari in baki kwatankwacin yaya mijinki yake yanzu a wannan zamani. An ba mu mata wannan boldness din na cewa za ma ta iya ta tunkare ka ma direct, a gaya maka directly cewa ana son ka.
Akan tunkare mutum ma.
A tunkare ka ma ba wai ki fahimce ni halin da mijinki yake ciki. Wai a haka ma ba na ce wai shi yake neman su ba, ina baki misalin wanda ana kawo mishi hari. Duk wani namiji da yake saurara na zai gaya miki, "Eh hajiya, haka ne." To ina ga kuma shi a matsayin shi na namiji wanda dama kusan halitta ne, in ya gani zai taya, ko ba saya zai yi ba, in ya gani zai dinga "Excuse me, assalamu alaikum," zai yi. Ma'ana abin da
nake da zamu ƙara nan zamu fara tayawa.
To ni dai Allah ya taimake mu.